To ita dai tawagar da ta zo, da yake ban ni da adadi tabbatacce wanda zan na lissafa ga shi gare ni, suna da ɗan dama insha Allahu. Kuma tawaga ce ta laccizawa ce na Tubawa. Akwai mayya-mayya dai cikin ita ɓangaren Tubawa da sun ka shigo cikin wannan tafiya. To na farko dai sun yi maganganu biskan saƙo wanda sun ka nuna shi ne ya ba su na mu dawo a yi aiki tare. Ya nuna mana cewa da akwai ƙarshen duniya kamar yadda ya saba yana irin ƙasar Faransa da Amerika da sauransu da ke neman su sa tashin hankali cikin ƙasa. Kenan gudun kar su tai su koma bayan mu sai unhwani da mu don a yi tarwatsa ƙasar Nijar. Mu ko alhali ba haka ne tsarin tahiyar mu ba. To saƙon da ya ba su ya nuna musu cewa idan ƙungiyar mu tana shirye ta zo, duk abin da muke buƙata shi zai iya mana. Sai dai banda abu biyu, cewa da ya saki Bazoum ko kuma mu kawo magana abin da danganci kujerar shi ta milki. Ba su tsawaita mana magana ba, sai dai akwai maganganun da ba su iya furta mana gaban ido ba saboda akwai al'umma, tunda kusan biro politik mu da kowa yana nan, da abin da danganci harkar mu ta ɓangaren ƙungiyar mu wajen soje su ma duka kowa yana nan. To mu amsa da mun ka ba su, mun nuna musu cewa ita lahiya ta kowa ce kuma kowa yana buƙatar lahiya cikin ƙasar shi. Amma idan shi Tchiani suna son mu zo mu zauna a tattauna, to mu sharaɗin da ɗaya muka shinkiɗa muka ba tsoyi muka je muka ce musu su je, mun amince da tattaunawa, amma sai dai wata ƙasa ta shiga tsakaninmu. Kuma wannan ƙasa da muka nema ta shiga tsakaninmu muka ce banda Mali, banda Burkina. Kenan duk ƙasar da sun kaga ta cancanta za su iya neman ta ta shiga tsakaninmu. Mu muna shirye domin mu je a zauna a yi duk abin da ya kamata a yi domin zaman lafiyar ƙasarmu. To a taƙaice dai mu saƙon da mun ka ba su je su kai mai kenan insha Allah.